In ka zo kamar gidan da aka ƙare yanzu, muna sai da shi 35.
Miliyan 30.
Miliyan 35, ɗaki uku a Kakas level.
Wanda babu abubuwan ciki.
Eh, wanda babu abubuwan ciki. Shi kuma abubuwan ciki da muna yin shi. So mun ɗan samu discouragement ne saboda yanayin mutane, zaka ga kowa da irin taste ɗin shi. So a lokacin in mun yi, zaka ga wani ya ce to a cire mai ƙofa, wani ya ce window bai mishi ba, wani ya ce tiles bai mishi ba, ana cirewa. Sai muka ga ana wasting ɗin resources. So for that sai muka ce a'a, yanzu abin da zamu, in ka sayi guri, ka je ka sa duk abin da kake so da kanka. Cikin Abuja estate ɗinmu yana ɗaya daga cikin wanda ya fi sauƙi. Da muna sai da gidajenmu da sauƙi. Meanwhile in ka je other estate, abin da muka siyar 35, in ka je wasu estate zaka ji miliyan 60 ne, miliyan 70. So duk mutane sun san haka. Kuma 90% kwastomomin mu daɗin da suke ji da mu shi ke sa suke zuwa. Za ka ga wannan ya kawo abokin shi, wannan ya kawo abokin shi, at least suna jin daɗin wannan abu.
To amma Alhaji Ali Nuhu, wani zai ce anya abin da ake saida miliyan 60 ku kuna yin shi a miliyan 35, anya ingancin nan abin nan anya mai kyau ne ko kuke yi misali?
A ingancin Mai kyau ne. Sunana Alhaji Ali Nuhu Sagama. Ni ne chairman na Sagama Construction and Engineering Limited. Muna harkar gine-gine a garin Abuja da sauran wurare.
To ka shiga harkar gine-gine, kamar me ya ja hankalinka ka shiga harkar gine-gine?
To, abu biyu ne suka ja hankalina. Na farko, abin da ya fara jan hankalina shine a lokacin da aka ɗan yi rusau a Wuse, lokacin ina Wuse Market. So samun wannan matsalan kuma da na fito, sai na ga mutane da yawa suna da buƙatan muhalli. So lokacin da na duba na ga haka, to sai na shiga harkar. Sanda na shiga harkar na fara ɗan sai ɗaya, biyu, uku, har ya kai Allah ya mallaka mana estate, muna gini kuma muna siyarwa.
Tun kamar 2011 ne ko nake tsammanin kuka kafa shi wannan
Ba zan iya tunawa ba, amma dai around zai kai kamar shekara 15 zuwa something around that abin nan.
Kamar to da me da me kuke a kamfanin?
Eh, kamfanin muna yin gine-ginen gidaje, kuma akwai ɗaya kamfanin Sagama Construction and Engineering Limited, shi kuma muna yin hanyoyi, kwalbati da sauransu.
To shi kamfanin Sagama Homes ya kai ka fara shi daga tushe har aka kawo zuwa yanzu kuke iya gine-ginen gidaje har ma kuka shiga hanyoyi?
Eh, kamar yadda na gaya maka shine yanda muka fara. Mun fara da daga siyan fili ne, muka dawo daga siyan fili za mu ɗan gina ɗaya, biyu mu siyar. Daga nan muka kai mu gina uku, biyar, haka dai sai daga baya muka nemi filayen da ake siyarwa muka siya, kuma muka yanka su, kuma muka sa shi in a way that kowa zai iya mallaka. Saboda gidajenmu yanda muka tsara su, muna raba su into three different categories. Ɗaya muna ba da wata 6 a biya, ɗaya muna ba da shekara, ɗaya kuma muna ba da shi ana siya off payment, saboda muna so kowa ne ya mallaka. Kuma a yanzu a garin Abuja mun gina gida sama da 2,000 zuwa 3,000. Yanzu haka nan muna da planning na in Allah ya yarda za mu gina gida kamar 2,000 ahead.
Ka yi maganar misali idan mutum zai biya a cikin shekara ɗaya, wata 3, da kuma yaushe ne?
Wata 6, shekara ɗaya, sai kuma one time payment.
Ok, Yawwa.
So kashi uku ne.
To amma kowanne kuka fi so?
Eh, duk wanda mutum ya zo muna buɗawa ne saboda muna so mu ga kowa ya mallaki muhalli, saboda muhalli shine mataki na samun arziki da rufin asiri.
To idan misali mutum ya biya, misali na ɗauka cewa zan sayi gida a wurinku, zan biya a cikin shekara ɗaya. Yaya tsarin yake gudana?
To, tsarin yanda yake shine zaka zo wajen mu ka sai form, ka rubuto mana ga yanda kake so kai payment. Amma farko abin da muke fara nema a gurinka shine ka fara biyan aƙalla 40 to 50%. So in ka biya sauran sai mu yanka masu, sai ka ci gaba da biya har shekara ɗaya. So akwai kuma kashi na biyu wanda zai zo shi kuma zai biya a wata 6. In ya zo zai biya shi ma 50%. So other percentage ɗin sai ka biya shi shi ma cikin wata 6. Sai kuma mai one time payment. Shi kuma one time payment ga kuɗinsa, ga shi, ka siya ka ɗauka ka tafi. So kashi uku muka raba abun nan.
Gida a Abuja abu ne mai, wato mutum ya mallaki gida a Abuja abu ne mai wahalar gaske.
Gaskiya ne.
Ku kamar misali yaya farashin ɗakunan gidajen ku, mai ɗaki uku da mai ɗaki huɗu da ma wanda kawai shi kaɗai ne haka, yaya za ka gaya wa masu bibiyar mu?
Ok, to gidajen ya danganta daga guri. Na farko muna da two bedroom, muna da three bedroom, muna da four bedroom, muna da five, six bedrooms, har one bedroom muna da shi. So yanda muke yi shine, sanda muka buɗe guri muna raba shi kamar into three shi ma. In muka buɗe guri farko da muka fara clearing ɗin guri, kuɗinsa daban.
Sanda muka ɗaga structure ya fara fitowa, shi ma kuɗinsa daban. Sanda muka yi roofing, kuɗinsa daban. Sanda muka gama estate kuma muka yi infrastructure, shi ma kuɗinsa daban. So muna raba gurin into three different categories.
Haka. To mu je ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya, domin watakila wani zai samu dabara ya ga cewa ko zai iya shigowa, ko kuma dai wannan abun naku kasuwanci ne ake tallatawa kaɗai.
Okay. Eh, a'a, muna yin abun da taimakawa da kuma kasuwancin at the same time. So in muka buɗe guri, muka share guri, kaga a lokacin muna da buƙatar kuɗi. Saboda haka duk wanda ya zo, shekara ɗaya ne, wata 6 ne, za mu yi welcoming ɗinka. Za ka bi ƙa'idojin da muke yi, ka rubuta mana ga yanda za ka yi kai payment ɗinka, za ka yi obtaining ɗin form. Wannan category na ɗaya kenan. Na biyu, in muka haura, kuɗin yana canzawa. So kamar ƙila in na farko, ya danganta daga area gu, let's assume za mu baka na farko ƙila a miliyan 25, sanda muka ɗago shi ya zo sama ya koma 30, sanda ƙila muka ɗaga shi muka gama ya koma 35. So haka muke yi. So lokacin da ka zo, shi yasa zaka ga wasu ma sun ce a wancan ya siya da sauƙi wannan. So ya danganta sanda ka zo. Sanda ka zo shi yake determining ɗin price ɗin da za mu siyar maka.
To amma wannan ka faɗi na mai ɗaki uku ne ko kuwa na
A duka in general haka muke yin su, da mai ɗaki biyu, ɗaki uku, duka wanda ka zo. Haka wannan tsarin yana nan.
Ni da abin da watakila na san kuma shine abin da masu bibiyar mu za su so su ji shine, a yau a Abuja idan ina son na mallaki gida mai ɗaki uku ta hanyar kamfanin ku ko wani kamfani dai irin naku haka, idan Sagama Homes na zo, nawa zan samu gida mai ɗaki uku?
Eh, to in ka zo kamar gidan da aka ƙare yanzu, muna sai da shi 35.
Miliyan 30
Miliyan 35, ɗaki uku a Kakas level.
Wanda babu abubuwan ciki
Eh, wanda babu abubuwan ciki. Shi kuma abubuwan ciki da muna yin shi. So mun ɗan samu discouragement ne saboda yanayin mutane, zaka ga kowa da irin taste ɗin shi. So a lokacin in mun yi, zaka ga wani ya ce to a cire mai ƙofa, wani ya ce window bai mishi ba, wani ya ce tiles bai mishi ba, ana cirewa. Sai muka ga ana wasting ɗin resources. So for that sai muka ce a'a, yanzu abin da za mu in ka sayi guri, ka je ka sa duk abin da kake so da kanka. So mutane suna kuma jin daɗin yin haka.
To kamfanin ku da kuke misali kamar sauran kamfanoni da suke irin wannan ayyuka, ta waɗanne hanyoyi kuka bambanta da sauran kamfanoni?
Eh, ta inda muka bambanta da su na farko shine wannan ɗan rahusan da muke sawa. Saboda a cikin Abuja estate ɗinmu yana ɗaya daga cikin wanda ya fi sauƙi. Da muna sai da gidajenmu da sauƙi. Meanwhile in ka je other estate, abin da muka siyar 35, in ka je wasu estate zaka ji miliyan 60 ne, miliyan 70. So duk mutane sun san haka. Kuma 90% kwastomomin mu, daɗin da suke ji da mu shi ke sa suke zuwa. Za ka ga wannan ya kawo abokin shi, wannan ya kawo abokin shi, at least suna jin daɗin wannan abu.
To amma Alhaji Ali Nuhu, wani zai ce anya abin da ake saidawa miliyan 60 ku kuna yin shi a miliyan 35, anya ingancin nan abin nan anya mai kyau ne ko kuke yi misali?
A ingancin mai kyau ne. Akwai, kasan kowa da irin method ɗin da yake amfani da shi. So mostly mu method ɗin da muke amfani da shi, mukan sai ƙarafuna muke amfani da su. So ƙarfe kaga za ka yi ta amfani da shi, saɓanin katako. Katako in kai amfani da shi yanzu zai zama damage. So mu kuma muka yi amfani da ƙarfen nan, za ka yi ta amfani da shi, ka yi ta amfani da shi ba adadi.
To amma ƙarfen ma akwai wanda yake da ƙarfi wato mataki mataki ne.
Eh, mataki. So mu mukan sai the best ɗin ne, za mu saye shi a tsadar shi kuma za mu yi amfani da shi, kuma yana ba da sauƙi a wannan abun nan ɗin, a wannan gine-ginen da muke. So kaga yanzu in zaka gina misali gida, in ka sai katako ka yi rufin da shi, da an saukar da shi ya lalace. In ka yi kafur, da an amfani da shi ya lalace. Shi ko iron ka dinga yi daga wani gida zuwa wani gida. So in zaka kashe misali naira miliyan 1 wajen sayan wannan katakon da abun nan da zaka yi amfani da shi, kana gamawa ya zama damage. To mu in muka je muka siyo iron na miliyan kamar 10, to wannan iron ɗin za mu yi sama da gida 100 da shi. Kaga wannan sauƙin sai mu yi amfani da shi, mu yi amfani da wannan abun nan ɗin, sai mu rage farashin gida.
To mu dubi ingancin, mu ƙara magana kan ingancin ayyukan ku da kuma na gidaje ma gaba ɗaya a Najeriya.
Na'am.
Akwai fargabar da mutane suke da ita, ita ce idan aka ce an yi gidaje wato na bene ɗaya saman ɗaya, wanda watakila kuna yin irin wannan.
Eh, muna yi.
A Lagos har ma a nan Abuja an sha lokuta daban-daban irin waɗannan gidajen tun yayin ma da ake yin su su rushe.
Eh, akwai wannan matsalolin, ana samu a wasu gurare ɗaiɗai da ɗaiɗai haka. So abin da ke kawo wannan shine rashin ingancin kayan da kake amfani da su, na farko kenan. Na biyu, akwai supervision da ƙa'idoji na FCDA before su baka approval. So ya kamata ka cika wayannan ƙa'idojin. In ka cika ƙa'idojin nan, so akwai duk stage ɗin da ka je za ka yi inviting ɗinsu su zo su gani yayi yayi. Wayannan mutanen ƙwararru ne, mutane na development and control. So ƙwararrun mutane ne za su zo su duba. Kuma number two, ba ma compromising ɗin kaya.
So kayan da ake muka nemi za mu sa a guri shi za mu sa, kuma muna da injiniyoyi ƙwararru, kuma suna tsayawa akan aikin ka'in da na'in yanda ba kwastoman da zai complain akai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.